Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yalla mu yi haƙuri mu saurara, domin ababen da muka shigo cikin wani masu muhimmanci sosai. Yanzu kamar da muka sani, za mu fara karanta tambayoyin da muke da su a hannu kafin a ci gaba da karatu. Dokta, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya ta farko wace: "Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam ilimi." Ya ce amin, mu ma mun ce amin. Malam, ka yi bayanin cewa Aisha a rayuwarta ba ta taɓa ganin al'aurar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, amma kuma ita Aisha da kanta ta yi hadisi ta ce suna wanka tare da manzon Allah, har wajen ɗiban ruwa ma sukan yi karo da hannunsu a cikin ruwa. To ya al'amarin yake?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Babu shakka mun ji hadisi wanda yake hadisi yana cikin Musnad Ahmad da Sunan Tirmidhi. Aisha radiyallahu anha tana cewa: Ma ra'aitu dhalika minhu wa la ra'a dhalika minni. Ban taba ganin wannan abin daga gare shi ba, shi ma bai taba gani daga gare ni ba. Duk da cewa hadithin da'ifi ne, bayanin da ba mai ran nan ba kenan, hadithin da'ifi ne. Akwai malaman da suka fitar da hadithin ma cikin mawdu'at. Sannan kuma ya inganta a cikin Sahih al-Bukhari da Muslim cewar Aisha radiyallahu anha takan yi wanka tare da manzo sallallahu alaihi wasallama daga kwano ɗaya. Wannan hadithi ba a tantaman ingancinsa. Ba ma ita kaɗai ba, akwai wa'ansu matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake wanka tare da su. Da wannan wa'ansu malaman suka ce suna ganin al'aurar juna, kuma ya halarta mutum ya ga al'aurar matarsa ko ta ga al'aurar abin nan, ko ita ta ga al'aurarsa. Kuma shi yasa muka yi bayani ranar cewa hakan ba haramun ba ne. Malamai sun yarda, sun halarta, amma iya daga cikin kawaici da kunya mutum ya bar haka, ko da wancan hadisin bai inganta ba, don ba abin da zai kara maka. Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu, asar ya inganta cewar mala'iku ma suna kunyarsa. Haka ne ko? Mala'iku ma suna kunyarsa. Me yasa? Domin shi mai kunya ne. Akwai malaman da suka ce don tsananin kunyarsa shi kansa bai iya kallon al'auran kansa, ballantana kuma na wani ko na wata. Da saboda haka babu karo. Wancan hadithin bai inganta ba, kuma hadithin Aisha radiyallahu anha tana wanka da mijinta, wannan ya inganta. Kuma a iya kafa wannan hujjar cewa suna ganin al'aurar juna, amma fa shi din ma ba ambaci haka ciki ba, domin akwai wasu hadisan da suke nuna cewa manzala sallallahu alaihi wasallam in yi wanka da matarsa yakan sa kwarjalle, yakan dora kwarjalle. Wallahu ta'ala a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam, mai tambaya ta gaba ya ce: "Assalamu alaikum malam, Allah ya kara maka girma." Ya ce: "Malam, ina hukuncin wanda ya yi surutu alhali yana cikin sallah kuma yana sane, ya kai a matsayin sallar ta shin ta inganta ko tana da gyara?"
Menene hukuncin mutumin da ya magana a cikin sallah? Shin sallarsa tana nan ko ta lalace? Jama'a, muna ji ko? Allah madaukin sarki yana cewa: "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana." Ya Allah, kada ka kama mu da laifin da muka yi a bisa mantuwa ko kuma bisa kuskure ko jahilci. Da wannan ayar Malaman musulunci suka ce duk mutumin da ya yi magana a cikin sallah a bisa mantuwa ko kuma kuskure ko jahilci, sallah shi tana nan bata lalace ba. Me yasa? Domin hadisi ya inganta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya amsa addu'ar, ya ce ya amsa. Bugu da ƙari, akwai hadisi daga manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa rufi'a an ummati al-khata wan nisyan wa mastukrihu alaihi. An ɗagawa al'umma ta alƙalami game da abin da suka yi bisa kuskure ko kuma bisa mantuwa ko bisa tilastawa, ba a rubuta maka laifinsa. Ƙarshen ta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana a cikin sallah a bisa mantuwa kuma bai sake sallar ba. Hadith ya inganta cikin Sahih Muslim, hadithin Muawiya ibn al-Hakam. Wata rana ana sallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shike jagorantar sallah, sai wani sahabi ya atishawa cikin sallar. Shi kuma bai sani ba lokacin, ya jahilci hukuncin. Muawiya ibn al-Hakam yana sahun gaba sai ce yarhamukallah. Sauran sahabban da suka san hukuncin sai suka dinga bugun cinyoyinsu, suna masa isharar cewa ya shiru, ba a magana cikin sallah. Wayansu ma suka fara kallonsa suna cikin sallar. Da ya waiga ya kalle su, ce wa su kula ummiyata malakum tanzuruna ilayya a cikin sallar kuma, me yasa kuke ta kallo na cikin sallah? Duk wannan abu da ake, manzala sallallahu alaihi wasallam bai ce komai ba har sai da ake yi da sallah baki ɗaya. Sai ya kira shi ya ce zo. Da ya zo ya ce inna hadhihi as-salata la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Wannan sallah da ka gani ba abin da ya halarta na maganganun mutane a ciki. Saboda haka idan kana cikin sallah kada ka yi magana. Har ma Muawiya ibn al-Hakam yake cewa bi abi anta wa ummi, wai shi bai taɓa ganin malami mai uslubi na koyarwa kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta saboda haka sallar tana nan, matuƙar a bisa jahilci ne ko bisa mantuwa ne, sallar bata ɓaci ba, kuma ba zai sake sallar ba. Amma kuma idan da gangan ne, to sallar ta ɓaci. Wallahu a'lam.
Allah ya saka da alkhairi. Malam dokta mai tambaya ta gabe ce assalamu alaikum, da fatan Allah shi ƙarawa malam shekaru masu albarka.
Amin, amin, amin.
Ya ce haka makallahu, ya matsayin wanda ya yi zina a irin wannan rayuwa tamu ta yau da ba shari'ar musulunci, to yaya kenan tuban shi zai zama, tunda ba hukumar za ta iya yanke masa haddi a yanzu, ya zai kasance wannan?
Babu daular musulunci.
Ba Ba daular musulunci.
Ba daular musulunci. Ko kuma yana rayuwa cikin daular da ba ta musulunci ba.
Yawwa.
Ba a shari'ar musulunci. Menene hukuncin da mutumin da ya fada cikin zina, kuma shi baya gurin da za a tsarkake shi da haddi, yana son ya gamu da Allah lafiya? Shin zai tashi ya je ƙasar da ake shari'a ne a tsayar mishi da haddi don ya samu a tsarkake shi? A'a, babu shakka idan mutum ya aikata laifi irin wannan, in aka yi masa haddi an ɗauke masa laifin, daga nan in ya gamu da Allah ya gamu da shi lami lafiya. Kuma shi yasa muka yi kotun kwanan baya cewar akwai waɗanda suke kawo kawunansu wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsayar musu da haddi a zamaninsa. Amma yin hakan ba sunna ba ne. Idan mutum ya yi laifi, kai ko da kana Saudiya ne inda ake shari'a, sai mutum ya afka cikin zina irin wannan ba a kama shi ba, to ka rufa kanka asiri. Ba sunna ba ne, ba tsabar imani ba ne ka tashi ka je gurin alƙali ka ce a tsayar mu da haddi. Ba sunna ba ne wannan. An fi so ka rufa kanka asiri, Amma kuma ka koma ga Allah madaukin sarki da tuba mai ƙarfi. Allah in ya ga dama zai karɓi tubanka. Wallahu a'lam.
Sai ƙarshe sai gobe kuma Allah ya.
Na'am.
Shikenan, tambayar yau ta ƙare.
To, alhamdulillah, bismillah.
A sai maganan wani sai an jima, maganar neman taimako ne sai an jima.
Abin da za ku yi, kar ya zamana sai mun gama karatu.
Eh, ba sai an gama.
Tsakiyar karatu sai mun, yawwa, to, alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم ومثلا من الذين خلوا من قبلكم.
وموعظة للمتقين، وموعظة للمتقين.
ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم أما بعد، Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkanin godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, wanda ya kawo mu wannan yammaci na 10 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1442, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai tarin albarka. Allah muke roƙo ya datar da mu, ya ɗora mu kan daidai, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon bi.
Amin.
Kuma jama'a, haka lokaci yake tafiya. Kwanan nan ake cewa ana kyauta zaton za a ga wata rana kaza, za a ɗau azumi rana kaza. To mun fara a hankali, yau ga mu muna 10, kaga an kusan rabi kenan. To duk mutumin da bai ribauci lokacin da ya wuce ba, kuma bai shiri mai kyau abin da ya saura na gaba ba, sai ya hasarar lokacin. Kana ji kana gani ana kirgawa ɗaya, biyu, 10, 20, haka Ramadan zai wuce baka sauke Alkur'ani sau nawa ba, baka yi tarawihi ba, baka yi kiyamun laili ba, baka yi tahajjud ba, baka gabatar da sadakoki ba, baka yi abin da ya kamata ba. Ta saboda haka Allah ya datar da mu, Allah ya sa mu kasance daga cikin waɗanda za su ribaci wannan wata ɗin.
Amin.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana hawan mimbarinsa, dama wato ainihin matakai ne guda uku. Da ya hau na farko sai ce amin, ya hau na biyu sai ce amin, na uku sai ce amin. Sahabbai suka yi mamaki, ya Rasulullahi, ba mu ga kowa ya addu'a ba, amma kana cewa amin. Sai ce an turo min da mala'ika Jibril alaihi salam, sai ya addu'a guda uku, shine ne ce amin. Ya ce tirga mutumin da ya riski watan Ramadan sannan bai gabatar da ayyukan alkhairin da za a gafarta masa ba. Ka riski watan Ramadan da sauran laifinka ba a yafe maka ba, to wannan tirgire shi. Ya ce na biyu, tirga mutumin da ya riski iyayensa guda biyu bai kyautata musu yadda za su yi sanadiyyar shigarsa aljanna ba. Ya ce sai na ce amin. Kenan iyayenka guda biyu a lokacin da suke raye ƙofofi ne na aljannarka. In ka rasa su, to ka rasa aljanna, hanyar aljanna. Ya ce sai na ce amin. Na uku ya ce tirga mutumin da aka ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma bai mai salati ba.
sallallahu alaihi
Sai na ce amin. Ta saboda haka wannan dama ce, Ubangiji Allah ya ba mu ikon ribatar wannan dama.
Amin.
Ci gaba da tafsirinmu da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, za mu tashi daga aya ta 33. Haka ne ko jama'a? Mun karanta aya ta 32, inda Allah madaukin sarki ya ce, aya ta 32, Allah madaukin sarki ya ce, wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Ku yi wa matasanku aure da bayan Allah na ƙwarai daga cikin bayinku da kuyankinku, ku musu aure, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Har Allah ya ce in yakunu fuqara, in sun kasance fakirai ne, yughnihimullahu min fadli, bayan auren Allah zai wadata su daga cikin falalarsa, wallahu wasi'un alim. Annan muka tsaya jiya ko? To tafsirin ba zai cika ba sai ka dora aya ta gaba, domin sau da yawa mutane sukan yi kuskure, sai a ɗauki wannan ayar a yi ta kafawa kawai hujja akan cewa ku je kawai ku yi aure, shiga kawai babu damuwa.
Kuma zahirin ayar idan ka ɗauke ta, abin da za ta nuna maka kenan: ba gida, ba sana'a, ba komai, ka yi aure. Allah ya ce yughnikum Allahu min fadlihi, in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi. To ba haka lamarin yake ba. Ayoyin Alkur'ani mai girma wani sashin sana karfafan wani sashi ne. Idan ka yanko wani guri ka je kai hukunci da shi, sai ka bata. Shi yasa dole ya zanto mutum ya ma san lungunan Alkur'ani mai girma don a samu balance gurin fatawa. Ka san yadda za ka shiga nan ka fita can. In baka san wannan ba, ba za ka yi a tafsiri ba. Iya abin da ka gani sai ka je ka yi tafsiri ka batar da mutane. Allah ya ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allah min fadlihi. Kun ga an sake maimaitawa ko? Can an ce in yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli, nan kuma an ce hatta yughniyahum Allah min fadli. Allah ya ce waɗanda ba su da ikon aure, waɗanda ba su da ikon aure, baka da kuɗin gida, baka da kuɗin haya, baka da kuɗin akwati, baka da kuɗin walima, baka da sadaki. Me Allah ya ce su yi? Allah ya ce su kame, su yi haƙuri, su kame daga barin zina, su daure kan su yi auren, su yi haƙuri su kame daga barin zina, tunda ayoyin suna har ila yau suna toshe mana kofofin zina ne. Can an umarci iyaye da auliya'ul umur ku aurar wa 'ya'yanku da mata. Idan ku ba ku da shi, matasan ba su da shi, to an ce su yi haƙuri kan mutum ya je ya afka zina domin bai samu daman aure ba. Wannan haƙurin yaushe zaka ci gaba da yinsa har zuwa yaushe? Ya ce hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Ba za ka yi auren ba har sai Allah ya wadata ka daga falalansa. Kenan babu kundun bala a aure. Jama'a, mun gani me yasa? Domin aure da kuka gani jama'a, akwai ɗawainiya da yawa. Ɗawainiyar aure tana da yawa. Kana zaman lafiyanka kai kaɗai, a dafa abinci a gidanka, a sama a kwano, ka ci, ka tashi ka yi tafiyarka. Idan ka kuskura ka je ka afka, baka da halinsa, to ka ji na farko za ka biya kuɗin haya. Na biyu, a maimakon a ci da kai kullum sai ka ci da wata. Na uku, idan ba ta da lafiya kai ne. Jama'a, muna ganewa? Idan babu inda ka dafa kake dan samun wani abu, to wallahi ka shiga uku. Kana zaman ka lafiya ka ce fi sabilillahi jama'a. Kuma ka ji wato abin ba za ka gane shi ba. Ka yi auren, bayan wata 9, kai bayan wata 3 da auren, watakila matar ta fara abai. Haka dai ko? To za ka fara zuwa awo, za ka ba da kuɗin awo, za a je a yi awo. Haka dai ko? Kuɗin mota zuwa Jutu ma kawai ya ishe ka. Ballantana kuma in aka rubuto magunguna, a ce za a yi test, a ce akwai kaza, duk fa ka jawa kanka. Sannan bayan wata 9 da auren, me zai faru?
Haihuwa.
Za ta haihu. Kafin ta haihu ma za a ce maka fa kai tanadi, za a sayi Dettol, za a sayi tawul, za a sayi kaza. Wato sai ka cika wannan menene?
Roba.
Wani basket ne sai ka cika, sai ka cika. Kuma ka je asibiti, idan ta haihu dole sai ka tare da akalla 50,000 a jikinka. In ta haihu lami lafiya, a ce kawo 20,000 kuɗin gado. Duk wannan fa kai kadai ne. To sannan idan Allah ya sa ta dawo gida lafiya, rana ta bakwai a ce za a yi suna.
Dan baka yi sunan nan za a ce fa a fita kunya, a fita kunya. Haka ne ko jama'a? Haka kawai kana zaman lafiya ka sai ka je ka sai buhu shinkafa za ka dafa mutane su ci. Dole sai ka sai rago ko rago biyu. Ba nan lamarin ya kare ba. Idan aka yi wata shekara 2 za a sake wani ciki, kuma duk kai ne cikin shekara 4 kawai. To ka san za ka ji jiki ƙwarai da gaske. Kuma yaran na taso a ce maka makaranta, su je a koro su a ce ba school fees, wa zai biya?
Kai za ka biya.
Saboda haka aure ɗawainiya ne, sai ka shirya gaskiya fi sabilillahi. Batun ka dogara da wannan aya ka ce in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadli, ka sa kai bai taso ba. In za ka yi amfani da wancan ayar, to ka dawo ma ka yi amfani da wannan ayar, wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli, sai a samu balance. To rashin sanin wannan shi ya janyo wa arewacin Najeriya bala'in da muke ciki a yau. Jama'a kun lura? Rashin sanin wannan shi ya janyo mana bala'in da muke ciki a yau. Mutum kana gidan haya, da ƙyar kake biyan kuɗin haya, amma matanka uku, huɗu, baka da sana'a. Jama'a ba haka ba ne? Ba sana'a, matanka biyu, uku, huɗu, ya'ya ratata ka zuba su 15, ko ɗaya baya zuwa makaranta. Wannan shi ne bala'in da muke cikin za a arewacin Najeriya. In kai magana mutum ya ja maka hadisi, ai manzo Allah ya ce tazawwaju waluda waduda fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yan sholi zai alfahari gobe kiyama?
Ina.
Fi sabilillah. Wannan shi yasa waɗansu iyayen yara suke dabaru. Dabaru, kasan dabaru da suke? Sai ya auri mata biyu, uku, huɗu, an haifan masa, sai ya dinga raba su. Tura ɗaya Katsina, tura ɗaya can Zaria. Ina suka tafi? Sai ce sun ji karatun Alkur'ani. Wallahi ƙarya ne, bai iya ci da su, bai iya ci da su ne. Gaskiyar lamari ke na fa jama'a. Dabaru iyayen yara suke yi, sai ka tara su da yawa, abinci da aka ci da su ya gagare ka, kawai sai ka raba su Katsina da Kano da Maiduguri da ina ne. Ina wane? Suka ce wallahi ya je karatun Alkur'ani mai girma. Wani irin karatun Alkur'ani? Bai ji karatun Qur'ani ba, ya je bara. Ko jiya jiya na ga wani ƙaramin yaro, ina jin da yawa sun gani, wani ne yake hira da shi da kwano a hannunsa. Ya aka tambayi yaron nawa shekarun ka, sai ce shekara 4. Daga ina? Ba Tsari.
Katsina.
Ba ku gani ba? Aka ce daga ina? Ba Tsari. Dan shekara 4, majinan hanci sama bai iya sharewa. A turo shi ina ne? Ba Tsari ba Katsina ba ne?
Katsina.
Ka turo dan shekara 4 daga Katsina zuwa Jos. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan yaron yana gaban iyayensa ma dole sai an mai wanka, an mai wankin kayansa. Yanzu inda ka turo shi, wa yake masa wanki baka sani ba, wa yake masa wanka baka sani ba, ina yake samun abinci baka sani ba, in ya rashin lafiya wa yake kulawa da shi baka sani ba. Dan shekara 4, wannan akwai tausayi kwa jama'a?
Babu.
Dan kai magana kuma a ce a ana adawa da Alkur'ani mai girma, ba a san karatun Alkur'ani. Wallahi ba haka ba ne jama'a. Ku fayyace, karatun Qur'ani daban, bara daban, akwai alaka ne? Idan za ka tura ɗanka karatun Alkur'ani mai girma, na farko ka tura shi makaranta mai tsari, ya zanto suna da boarding mai kyau, an zuba musu ma'aikata masu wanke musu kayansu. Sannan kuma wata-wata ka dinga kawo abincinsa, wata-wata. Abincin nawa zai ci a wata? 20,000, 50,000, kowane wata ka kawo masa. Amma ka zauna gidanka ka tura yaro ka ce yana karatun Qur'ani, Baka san cinsa ba, baka ci san shansa ba, kiwon lafiyansa baka sani ba, kuma wannan shine addini. Kuma fa jama'a, kun ga roƙo, mutum ya miƙa hannu ya ce a bani abinci, mutum ya miƙa hannu ya ce a bani kuɗi, dan Allah ku gaya mai hukuncin sa a musulunci. Mustahabbi ne ko makaruhi ko haramun ko wajibi? Roƙo me hukuncinsa a musulunci? Eh, ku faɗa da confidence, ai ba tsoro ai. Zan iya gamsar da ku yau insha Allah ta'ala. Roƙo, malaman musulunci kakkaf bakin su ya haɗu, ka yi roƙo haramun ne sai abin da aka toge a ciki. Za mu zo kan wannan. Ka miƙa hannunka ka ce a bani, shine sana'arka. Kul da safe ka je a bani, da rana a bani, da yamma a bani, gobe haka, jibi haka, wannan haramun ne a musulunci. Ya ma ishe ka cewa manzo Allah bai yi ba, sahabbansa ba su yi ba, ba su ne almajiran ba. In ka ce almajirai, almuhajirun, waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah, suna almajiran, ba su yi bara ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi cikin Musnad Ahmad yana cewa ɗayanku ya tafi daji ya saro itace, ya zo ya sayar ya samu na cefane, ya fi alkhairi gare shi akan ya miƙa hannunsa yana roƙo a bashi ko a hana shi. Wani hadisinsa yana cewa ma fataha abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alaihi baba faqri. Duk mutumin da ya buɗe wa kansa hanyar roƙo, ba ni ba ni kullum, to wannan mutumin kamar yana kiran talauci ne, ya buɗe wa kansa ƙofar talauci. Ko shi yasa muke mutuwa da talauci a arewa ma ban sani ba, saboda mabaratan sun yawa. Hadisi ya inganta cikin Sahihul Bukhari, hadisi ya inganta cikin Sahih al-Bukhari, hadithin Anas ibn Malik. Wata rana wani mutumin Madina ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana roƙo a bashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga abin bai yi ba, sai ya tambaye shi, kana da wani abu a gida? Me kake da shi a gida? Sai mutumin ya ce, ina da bargo da nake shimfiɗa in kwanta a kai, ina da kwanon shan ruwa, da ni da iyali na abin da muka mallaka kenan. Haka a wannan zamanin sai mu ce mu ai sai ya je ya roƙo wannan ko? Amma yanzu mutum na da mota, wallahi yana roƙo. Kai, an taɓa nuna mun wani mutum a nan masallacin Juma'a, daga cikin maroƙa aka nuna mun shi, gashi nan wannan yana da bus biyu, ya kai shekaru 17 da suka wuce, yana da bus biyu, amma yana gurin yana roƙo. Manzo Allah ya ce, me kake da shi? Ya ce yana da wayannan abubuwa guda biyu, da bargo da kwanon shan ruwa. Manzo Allah ya ce, to koma gida ka kawo min su. Jama'a muna ji kuwa? Hadisi yana cikin Sahih Bukhari. Mutumin ya koma gida, ya ɗauko bargonsa da kwanon shan ruwansa, sai ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ɗaga su su biyu a cikin sahabbai, ya ce, wa zai sayi wannan? Wa zai sayi wannan? Manzon Allah na masa talle. Sai wani sahabin ya ɗaga hannu ya ce, ya Rasulullahi, na saya dirhami ɗaya. Manzo Allah ce bai yi ba. Wa zai ƙara? Sai wani ya ɗaga hannu ya ce, na saya dirhami 2. Manzo Allah ya ce, ka kuɗi. Sai ya karɓi kuɗin dirhami 2, sai ya biya mutumin kayansa ya tafi da shi. Sai ya kira wanda ya zo roƙo, ya ce, ga dirhami 1, koma gidanka ka yi cefine abin da kai da iyalinka za su ci yau da gobe. Sai je cefine, sai ya dawo. Saura kuɗin ka ɗazu nawa? Ya ce dirhami 1. Ya ce gashi, je kasuwa yanzu yanzu nan ka siyo gatari ka kawo min. Sallallahu alaihi wasallam. Mutumin ya je kasuwa ya siyo gatari ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da kansa da hannunsa mai tsarki ya nemi igiya ya daddaure wannan abin nan, wannan gatarin, ya girgiza sai ya bashi. Ya ce, koma cikin daji, na baka kwana 15. Ba na son ganka cikin gari sai dai kawai in ka zo sayarwa. Mutumin ya shiga daji Yana saro itace, yana zuwa ya sayar, ya saro ya zo ya sayar. Bayan kwana 15 sai ya tara dirhami 10. Dirhami nawa? A cikin sati 2. Bai ma kawo manzala sallallahu alaihi wasallam dirhami 10 ba. Kafin ya zo sai ya cefa ne a gidansa wadatacce, sannan ya sai tufafi da shi da matarsa. Sannan sauran kuɗin sai ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, Allah ya sanya maka albarka ciki. Jama'a, wannan ita ce dabara. Maroki gobe kiyama zai zo laysa fi wajhihi muz'atu lahmin, zai zo gobe kiyama a fuskarsa babu nama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu kuma mun ɗauke shi ma addini ne. Wai shi karatun Qur'ani ba a iya yi sai an hada da roƙo? A babu shi haka. Wannan ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. A raba karatun Alqur'ani mai girma da bara. Bara haramun ne a musulunci, karatun Qur'ani kuma halal ne. A je a yi karatu kawai, banda bara. Ƙarshe sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, kamar da zo cikin hadithin Qabisa ibn Makhariq, hadith yana na cikin Musnad Ahmad da Sunan Tirmidhi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku ne kawai ya halarta su yi roƙo a duk duniya. Muna ji jama'a? Mutum nawa ne ya halarta su yi roƙo? Na farko, mutumin da ya kinkimi nauyin bashin wani a kansa. Bashi ne yawa wani katutu, rajulun tahawwala hawalatan hamalatan tahammala hamalatan. Bashi ne yawa wani katutu, don tsabar tausayi da tsoron Allah sai ce to bashi sun dawo kansa, kai je ka abinka. Wannan mutumin idan ya iya ƙoƙarinsa ya biya bashin bai iya biya ba, to halal ne ya je ya roƙa a bashi ya biya wannan bashin. Ku ce man ɗaya. Na biyu, rajulun asabathu ja'ihatun, mutumin da wata masifa mai girma ta afkawa dukiyarsa. Kana da gona, sai gonar ta ƙone baki ɗaya. A kana da mota, tanki misali mai ɗaukan mai, abin da ka mallaka kenan kawai, sai tankin ya faɗi ya ƙone baki ɗaya. Ko kuma a ce gidanka ya ƙone baki ɗaya, ba abin da ka mallaka a rayuwarka. Wannan ɗin ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya halarta ya roƙo ya samu qiwaman min aishihi, kawai abin da zai iya rayuwa da shi. In ya samu wannan abin da zai rayu da shi kawai ya bari. Ku ce mun biyu. Na uku, rajulun asabathu faqatun hatta yaqula thalathatun min dhawil hija min qaumihi inna fulanan asabathu faqatun. Mutum ne bakin talauci ya same shi, bakin talauci kuma ana samu yanzu. Yana da sana'arsa, yana iya ƙoƙarinsa, amma sai bakin talauci ya zo ya same shi, abin da zai ci a gidansa ma ya gagare shi. Kai ba karan kansa ba, an samu mutum uku masu shaida cewar wani bakin talauci ya same shi daga cikin familansa. Idan suka yi wannan shaida, to shi ma ya halarta ya nemi abinci, ya roki abinci, shi ma har sai ya samu qiwama min aishi. Daga waɗannan mutane guda uku ba wanda ya halarta, babu wanda ya halarta a gari shi iro. Kana da lafiyarka, kana da komai, iyalinka lafiya lau, kuna da abinci, ka haifi yaro ka tura shi bara a wani gari, ɗan shekara 4 baka san ina ya tafi ba. Da saboda haka rashin sanin wannan, wal yasta'fif alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, iya daga cikin abin da ya afkar da mu cikin damuwa arewacin Najeriya. Kuma wallahi abin kunya ne. A lokacin da aka yi zaɓe kwanan baya, na ga wani clip wanda ya sa ni bakin ciki ƙwarai da gaske. A cikin Abuja ne, wani bawan Allah makaho ne ma, irin masu bara kan titi ɗin nan, kawai sai ga wani wanda ba musulmi ba yana cikin motarsa yana wucewa, sai ya tsaya kawai yana bara ya bashi. Mutumin ya yi buris da shi, ku je gurin ɗan uwanku da kuka zaɓe shi mana ya baku. Ba san ko wani ya ga wannan ba. Ku je gurin ɗan uwanku da kuka zaɓe shi ya baku. Yanzu wulaƙanci ake mana ba kaɗan ba, duk Najeriya baki ɗaya akan wannan issue. Kuma sai kayi magana ce addini ne, bai kamata a yi magana a kai ba. A ana son a hana Alƙur'ani mai girma.
To Allah ya fahimtar da mu.
Amin.
Wal yasta'fif alladhina la yajiduna nikahan. Allah ya ce waɗanda ba su da ikon aure su yi haƙuri, su yi haƙuri, su ci gaba da kamewa daga barin zina, hatta yughniyahum Allahu min fadlihi, har sai Allah madaukin sarki ya wadata su daga falalarsa. Wannan tamkar hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: ya ma'shara shababi, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lilbasari wa ahfadhu lilfarj, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawmi, fa innahu lahu wija. Ya ku taron samari, duk wanda ya samu ikon aure ya gaggauta ya je ya aure, domin zai taimaka masa wajen kiyaye ganinsa, zai taimaka masa wajen kiyaye farjinsa. Amma duk mutumin da bai da iko, an ce ya kundun bala, an ce fa alaihi bisawm, ya je ya ta azumi. An gane? Kai matashi ne, ka balaga, kana ta neman aure, kana ta ƙoƙarin samun aure, baka da abin aure, to kama azumi. Manzo Allah ya ce azumin nan zai rage maka sha'awa. Ai sai mutum ya ci ya ƙoshi ai. An gane ko? Sai ka ci ka ƙoshi, jikin ya sake, sai ya nemi daɗi kuma. Amma kana ta fama, kana ta fama da ciki ga wallahi tunani ma ba zai zo maka ba. A yanzu ku duba mana, musamman masu aure daga cikinmu, yanzu cikin watan Ramadan ɗin nan, ai ba kamar yadda kake ba yanzu. Da rana kana tunani wani abu, a ina kana fama da kanka. To Allah ya taimaka.
Amin.
Sai Allah ya ce: wallazina yabtaghuna alkitaba. An gama magana akan ahrar, ƴaƴa kenan, yanzu kuma an dawo kan bayi da kuyangi. Yace: wallazina yabtaghuna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhu. Yace waɗanda suke buƙatar rubutu, waɗanda suke neman rubutun alƙawari. An gane ko? Ana magana akan suwa?
Bayi.
Akan bayi. To bayin da suke buƙatan rubutu na alƙawari, mimma malakat aymanukum, daga abin da hannayenku na dama suka mallaka, fakatibuhum, ku musu rubutu, ku musu alƙawari. Abin da ake nufi a nan shine, kana da bawa ya daɗe tare da kai, shi ma ɗan adam ne, yana son yancin kansa, sai yake ƙoƙarin samun yancin kansa, sai ya zo ya same ka a matsayinka na mai gidansa, sai ce: dan Allah ina son samun yancin kaina, dan Allah nawa zan baka, nawa kake so in tara maka na kuɗi don in samu yancin kaina? Sai ka ce masa: to kawo miliyan 5, amma kowane shekara za ka ba da miliyan 1. Bayan shekara 5 ya samu yancinsa. Muna fata an gane. To Allah madaukin sarki ya ce bayin Allah, ku yangi waɗanda suke buƙatar rubutu alƙawari na samun yanci daga gare ku, ko iyayen giji, fakatibu, Allah ya ce ku musu alƙawari. Kuma alƙawarin an fi so a yi shi a tsintsinke ne, ba wai lokaci guda ba. Bawa ina zai samu miliyan 5 misali ya kama ka lokaci guda? Amma idan ka ba shi dama ya je ya yi aiki, to ta yi cikin shekara guda ya tara miliyan ya kawo maka, wata shekarar ya tara miliyan ya kawo maka, har zuwa lokacin da ya samu yancin kansa. Haka Barira ta yi. Barira ku gaci ta sami mutanenta, ta ce tana son yancin kanta. Suka ce to za ki kawo ukiya guda 9 a cikin shekara 9. Kowane shekara guda za ta kawo ukiya ɗaya. Kuma hakan nan ta yi cikin shekara 9, ta dinga bayarwa har ta sami yancin kanta. Wannan shi zai nuna maka wannan yanci da muke da shi yanzu da walwala, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, ba ƙaramin baiwan Allah ba ne. Uqiya wato kaman zinari ne, wani ɗauri ne na zinari. Allah ya ce fakatibuhum, ku rubuta musu.
Ko musu alkawari. To nan malamai sai suka dakata, sai suka tattauna me ake nufi da fakatibu. Fakatibu, ku rubuta musu. Shin umarni ne daga Allah wanda yake wajibi ne? Kana da bawa ya zo ya ce yana son samun yancin kansa, dole ne sai ka masa wannan alkawarin? Domin a harshen Larabci idan aka ce izhab, ana nufin tafi, to dole ne, umarni ne. Oktob, ka rubuta. Musamman a cikin Alkur'ani mai girma, malaman usulul fiqh sun ce duk sigar da ta zo a sigar umarni daga Allah subhanahu wataala ya dullu ala wujub, yana nuna cewa wajibi ne. Wayansu daga cikin tabi'ai irin su Ata Ibnu Abi Rabah, irin su Ikrima, sai suka ce matukar bawa ya zo gurin mai gidansa ya nemi yanci akan zai biya wani abu, to ya zama dole akan mai gidansa ya masa wannan rubutu, don Allah ya ce fakatibuhum, ku rubuta musu. Jumhurin malamai suka ce a'a, mustahabbi ne, ba dole ne akan mai gidan ba, mustahabbi ne. Sai muka ce musu, to me za ku ce da fakatibuhum ɗin nan? Suka ce eh, mun sani siga ce ta fi'lul amri wanda yake nuna cewa wajibi ne, to amma kuma ai ba kowace siga bace ta zo a sigar wajibi ake amfani da ita ba. Saboda haka akwai dalilai guda uku da suke nuna cewa wannan ba wajibi ba ne. Ƙarinoni ne, alamu ne guda uku da suka nuna cewa nasrifu hadha alwujubi ila al-istihbab. Dalili na farko, dukkan mu mun ittifaki akan cewa mai gida shi ke da ikon bawansa, haka ne ko? Wannan ikon shari'a ta bashi, babu wani wanda ya isa ya ƙwace wannan ikon a hannunsa sai shari'a. Kuma shari'a bata ce yanzu dole sai ka rubuta masa ba. Bawan ne da kansa ya zo ya nema, da ya zo ya nema, to in ka ga dama ka bashi, in ka ga dama ka bashi. Sufyanu Thauri haka yake cewa, yace in arada katabahu wa in lam yurid lam yukatibhu, in sha'a katabahu wa in lam yasha lam yukatibhu. In ya ga dama ya masa rubutu, in ya ga dama ya ƙi masa rubutu. Karina ta farko kenan. Karina ta biyu, suka ce Allah madaukin sarki da ya ce fakatibuhum bai bar abin a haka ba, sai ya alakanta abin da wani sharaɗi, ya ce inna alimtum fihim khaira, matukar kun san suna da sana'a za su iya biyan wannan kuɗin. Kuma duk wani fi'ili, wata siga ta wajibci, idan irin wannan karirar, irin wannan sharaɗin ta zo ta lankayu da shi, to shikenan ka iya kawar da shi daga wajibcinsa. Saboda haka bawa na iya zuwa, eh, Allah ya ce fakatibuhu, sai ya zo ya ce to shikenan, ina da kaza, ina da kaza, ina son yanci na. Sai ka ce da shi a matsayinka na mai gidansa, suka ce ma alimtu fika khaira, kuma Allah cewa yayi inna alimtum fihim khaira, ni ban san kana da wata sana'a ko zaka iya yi ba, kawai shikenan sai ka hana shi. Karina ta uku, malaman sun yi ittifaki da cewa da bawa da abin da ya mallaka duka na mai gidansa ne. To shikenan bawa ya zo sai ce mai gida ina son yancin kaina, nawa zan biya? Sai ce biya miliyan 5 cikin shekara 5. Sai ya je aiki cikin shekara guda sai ya samu miliyan 1. Miliyan ɗin nawa ne ne?
Na mai gida ne.
Miliyan ɗin nawa ne ne? Da shi da abin da ya mallaka duka ne mai gidansa ne. Kawai falala ce, in ya ga dama kawai ya taimaka masa dai ya tafi. Amma in mutum ya shiga bauta, wallahi ya shiga bala'i. Allah ya kiyaye.
Amin.
Saboda haka Allah madaukin sarki sai ya ce fakatibuhum, ku yi musu wannan alkawari, in alimtum fihim khaira, matukar kun san cewa akwai alkhairi tare da su. Akwai sanarwa da za a yi insha Allah, yana ganin za a yi sanarwar kafin mu ci gaba da karatu. Jama'a muna nan ko za mu dan bari sai an gama a ci gaba? Kuna nan tare da mu? To. Allah ya ce wallazina yabtaguna alkitaba Mimma malakat aymanukum fakatibuhu. Waɗanda suke buƙatar rubutu da alkawari daga cikin bayinku da kuyanginku, ku taimaka musu, ku musu alkawari na samun yanci. Allah ya ce in alimtum fihim khaira, matakar kun san cewa suna da khaira. To khaira ɗin ma malamai sai suka yi saɓani, me ake nufi da khaira wanda dole sai bawa yana da shi kafin a masa rubutu? Wasu malaman suka ce matukar kun san cewa suna da sana'ar da za ta kawo musu kuɗi su biya wannan alkawarin su samu yancin kansu, to ku musu wannan rubutu. Wani suka ce a'a, abin da ake nufi da alkhairi, khaira, shine kuɗi. Ko da Hausa ina jin ana cewa kuɗi alkhairi ne ko? Sai dai masa alkhairi, sai ka bashi kuɗi. A cikin Alkur'ani mai girma Allah madaukin sarki yana cewa wa innahu li hubbil khairi la shadid wa innahu li hubbil mali la shadid. Haka aka fassara. Shi dan adam yana da son kuɗi sosai sosai. Allah yana cewa kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khaira, in ya bar alkhairi, ai in taraka mala, in ya bar kuɗi. Fal khairu huwa al-mal. To sai wasu malamai suka ce idan har kun san cewa suna da kuɗi za su iya biya, ku musu rubutu. Wayansu kuma suka ce ana nufin idan kun san cewa suna da cika alkawari, za su iya cika muku wannan alkawari, to ku musu rubutu. Allah sai ya ce wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba ku, ku ba su daga dukiyar Allah da ya ba su. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala ya ce itrahu lahum min alkitabati ba'daha. Abinda ake nufi, idan ka masa alkawari ya biya miliyan 5 cikin shekara 5, to in za ka iya ka riƙe masa shekara 2 ko 3, ka ce to na yafe maka shekara 2 ko 3, ya kawo miliyan 2 kawai, to shikenan, wannan shine dukiyar Allah da ya baku da ya ce ku taimaka musu da su. Wasu malaman suka ce a'a, wa atuhum min malillahi alladhi atakum, ku ba su daga dukiyar Allah wacce ya baku, ma'ana zakka. Kai alkawari ka masa rubutu zai biya miliyan 5 cikin shekara 5, to shikenan, kai kuma sai ka tashi fitar da zakkarka. Ko da shekara misali kaka fitar da zakka miliyan 10, gashi kana da bawa ka masa alkawari, wata shekarar ka ɗauki miliyan 1 ka bashi, wata shekarar ma ka sake bashi miliyan 1 kawai dai don ya samu yancin kansa. Wannan kuma ayar tana nuna mana cewa duk wani abin da yake doron ƙasa baki ɗaya na arziki ba na kowa ba ne, na Allah ne. Allah ya ce wa atuhu min malillahi, daga dukiyar Allah, allazi atakum, wanda ya baku a hannunku, kenan ba naku ba ne, ajiya ce kawai a hannunka. Babban dalili na hankali, lokacin da ka fito daga mahaifar mahaifiyarka baka fito da kwandala ba. Ku gaya min in akwai wanda ya fito da kwandala duk duniya. A nan duniya ka zo ka same su, na Allah ne, ka zo ka same su a nan duniya. Sannan in za ka tafi da me za ka tafi? Za ka tafi da kwandala? Za ka bar wa Allah kayansa ka yi tafiyarka. Idan mutum ya san wannan philosophy din, wallahi ba za ka ma bar kuɗi ya kwana a hannunka ba. Ka san kuɗin nan ba naka ba ne, kuɗin nan na Allah ne. Wallahi jama'a, gaskiya kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisin sa yana cewa ba na son ya zanto ina da kuɗi sannan in kwana ɗaya ko kwana biyu da shi illa fa'altu bihi hakaza wa hakaza. Ba na fatan ya zanto ina da kuɗi ya zanto na kwana ɗaya biyu da shi face sai na watsa shi dama, na watsa shi hagu. Kuɗin Allah ɗin baka bayar ba za ka mutu ka bar shi. A ba gashi muna gani ba, ba gashi muna gani ba. Ka ga mutum an ce yana da gidaje sun kai 500 shi kaɗai.
Mutum miliyoniya ne, yana da gidaje sun kai 1000, waɗannan suna Kano, waɗannan suna Abuja, waɗannan suna gari kaza. Ya cire kuɗin nan, ga mutane suna mutuwa da yunwa, ya ba su? Ba zai ba su ba. Kwatsam kawai sai ka ji ya mutu. In ya mutu, zai tafi da shi? Ya zama na magada. Saboda haka mai wayo shine wanda ya bayar kafin ya mutu ba. Nan abin da ka bayar zaka je ka tarar da shi, amma wanda ka tara baka bayar ba, zaka je ka samu a can? Ya zama na wayansu, ya zama na wayansu. Sa'ad ibn Abi Waqqas, Sa'ad ibn Abi Waqqas, a lokacin da ya fahimci wannan dabara, yana da dukiya mai yawa, yana da gonaki na dabino, kuma bai da a cikin magada ma shi ya ɗaya ne kawai da shi, isa ɗaya tal. Sai zai sami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ya manzo Allah, to gashi ciwo yayi tsanani, wala yarithuni illa ibnatun li, bani da wanda zai gaje ni banda yata kawai guda ɗaya tal. Saboda haka ina son in sadaka da dukiya ta baki ɗaya dan ya je ya samu a can. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a. Ya ce to ya Rasulullahi, na raba biyu, zan yi sadaka da kashi ɗaya in bar kashi ɗaya don ita mata tsan samu. Manzo Allah ya ce a'a. Ya ce to shikenan, na raba uku, zan yi sadaka da kashi ɗaya in bar kashi biyu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-thuluth wa thuluthu kathir, ka yi sadaka da kashi ɗaya bisa uku, amma shi ɗin ma ya yawa. Wannan dabara ce. Wannan dabarar ya kamata a ce mun fahimce ta. Yanzu wanda suka san wannan dabarar, wallahi suna can cikin barzahu suna morewa, suna morewa yanzu haka, kuma ku sani ba. Yana da dukiya, ya sarrafa kafin ya tafi, yanzu yana can yana more dukiyarsa. Ka riƙe ka ki bayarwa, sai ka bari a nan a wawashe baki da ka je can kuma ba komai. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Wa atuhum min mali llahi alladhi atakum wa la tukrihu fatayatikum ala albigha. Allah ya ce kada ku tilasta wa ku yangin ku zina. Fatayatikum bi ma'ana ima'ikum. Idan kuna da 'ya'ya mata, kada ku tilasta musu aikin zina. Wannan al'ada ce ta jahiliya kafin zuwan musulunci, wanda suke da bayi mata, wato kamar suna da hanyoyi ne na kuɗi. Iya yawan kuyanginka, iya yawan kuɗinka. Za ka buɗe musu ɗakuna kawai, mazaje suna zuwa, duk abin da aka ba su yana koma gare ka. Shi yasa addinin musulunci ya haramta wato kuɗin zina. Irin wannan kuɗin da ake tarawa haramun ne, da shi da hulwanul kahin da maharul baghi duka haramun ne. A jahiliya haka ake yi. To da addinin musulunci ya zo sai ya hana. Malamai suka ce wannan ɓangaren na wannan ayar ya sauka ne akan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul tare da kuyanginsa guda biyu. Rasul munafiki yana da kuyangu guda biyu, ɗaya sunanta Mu'azatu, ɗaya kuma sunanta Misikatu. Wannan kuyangin guda biyu da ba musulmi ba ne, sai suka zo suka musulunta. Da suka musuluntan kuma, rasul munafiqin sai ya ce, sai ya tilasta musu kullun sai sun kawo masa kaza ne zina, kuɗin zina. Su kuma sun musulunta, ba sa son zina. Shine suka koma gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi masa ƙara. Sai Allah madaukin sarki ya saukar da wannan: wala tukrihu fatayatikum ala albigha'i in aradna tahassuna. To wannan jahiliyar jama'a, mun ce jahiliya ce ko? Wani ne yake da waya. Wannan jahiliyar da kenan fa jama'a. Wannan jahiliyar akwai ta yau ko babu? Jahiliyatul qarni wahid wal 20. Wannan jahiliyar tana nan, amma kuma ana ganin ta wayewa ne. Addinin musulunci shi ya zo da wayewa. Yanzu irin matan da ake safararsu daga nan zuwa Germany, kun san suna da wasu iyayen giji da suke safararsu, passport ɗinsu yana hannunsu da visa su da komai da komai.
Daga nan za a mata daɗin baki, mun je can zaki kuɗi, garin Turawa ne, kaza kaza kaza. Sai ta je can ɗin sai ido ya rena fata. Yini ɗaya kawai sai a tara, yini ɗaya kawai sai a kawo mata maza sun kai biyar, kuma kuɗin ko naira bai shiga hannunta. Ta nemi ta dawo, ba halin dawa, sai an yarda ta dawo ɗin. Ana safarar mata zuwa Germany, ana safarar su zuwa Dubai. Yanzu haka da yawa daga arewacin Najeriya suna tafiya, suna zuwa Dubai. Kaga mace Bahaushiya Musulma ta je ta tare a can, abinda take kawai shine kawai ta bada kanta a tara mata kuɗi ta baiwa uwar gijiyarta. Wannan jahiliya ce. Addinin Musulunci tuni ya waye wuce wannan gurin. Tun zamanin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka waye aka wuce gurin. Wato mu wayewar ci har yanzu ba ma gane wayewa ce. Ƙauyancin sai muke gani shine wayewar. Jiya nake ganin wani clip, jiya jiya, wata mata ce a America, wata mata ce a America, musulma ce, kuma tana aiki cikin gwamnati, ƙololuwar gwamnati, tana sanya hijabi, kuma hijabin ma irin nasu na gayu, an gane ko? Hijabin zaka gan shi an matse shi nan haka, nan kuma coat ne. To amma a haka waɗancan ba ƙaramin aiki ake a gurinsu ba, ana ganin waɗannan kamar mala'iku ne. Tana wajen aiki sai wani ya zaci tana cikin hijabi, sai wani ya zaci kawai irin matan nan ne kawai da suka ci baya sosai, ba su san komai ba a rayuwa. Da suka yi hira kawai sai mutum ya fahimci cewa ai wannan ta riga ta yi nisa a wayewar duniyar ma, ta yi nisa sosai. Shi ne ke cewa, to ke kin kai wannan matsayi kuma sai na ganki a haka cikin irin wannan hijabi. To ita waye ya ci, sai ta bashi amsar da ya dace. Ta ce mu wayewa tuntuni mu muka waye, tuntuni muka waye. Wayewa ita ce ka suturce dukkan jikinka, ya zanto babu inda ya bayyana ga mutane. Tun da da mu muka sa wannan tsaraici mu a gurinmu shine ƙauyanci. Ɗan da tsaraici wayewa ce, da akuyoyi kan titi sun fi kowa wayewa. Suna ɗaura zani ne? Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ce wala tukrihu fatayatikum ala albigha in aradna tahassunan litabtagu arad alhayati ad-dunya. Matakar waɗannan kuyangina ku suna son kamewa, suna son kamun kai, kawai ku tilasta su domin samun wani abu kaɗan daga cikin rayuwar duniya. Allah ya ce wa man yukrihunna, duk mutumin da zai tilasta musu zina, fa inna Allah, lalle shi Allah, min ba'di ikrahihinna, bayan an tilasta musu zina, ghafurur rahim, mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Daga nan malamai suka ɗauko hukunci cewa duk mutumin da aka tilasta mishi wani abu na haramun a shari'a, to ba a hukunta wannan mutumin aka wannan abu. Mutum ne baya shan giya, sai aka tilasta masa shan giya, in bai sha ba za a kashe shi, to in ya sha bai da laifi a gurin Allah. Mutum ne bai son ya saki matarsa, yana ƙaunar matarsa, tana ƙaunarsa, sai ya shiga wani yanayin da aka tilasta shi sai ya yi furuci da saki, sai ya saki matarsa. Wannan matar ba ta saku ba. Kana wakan nan. A Imamu na Malik rahimahullahu ta'ala, mana a kotu yadda kuke amfani da mazhabar Malikiya, Imamu na Malik rahimahullahu ta'ala abin da yasa aka yi mai bulala kenan fa, har aka balla masa wani ɓangaren hannunsa, in yana sallah bai iya ɗagawa ya kama hannunsa. Daga nan kuka samu sadalu ai. Fatawa Imam Malik fatawa ya bayar, kuma hadisi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin garin su a gurin su duk mutumin da aka tilasta shi ya saki matarsa, to matar ta saku. Mazhabar gwamnatin garin kenan. To shi kuma malami ne, a fatawarsa sai ya karo da gwamnati.
Yace laysa ala mustakrahin talaq. Wannan hadisi, laysa ala mustakrahin talaq, duk mutumin da aka tilasta shi ya saki matarsa, matar bata saku ba. Aka yi aka yi ya janye wannan fatawar, cewa lashi ba zai janye ba, haka manzo Allah ya ce. Shi ne aka kai shi kurkuku, aka yi mai duka, aka zane shi, aka balla mai hannunsa. In yi tashi sallah sai ya ɗora hannun ɗaya kuma sai ya sake ɗaya. An gane ko? Dan bai iya ɗagawa. To shi yasa nake gawa masu sadalu, na farko ka yarda amma dukan tsiya tukunna kafin kai sadalu. Ka yarda amma dukan tsiya a balla ba hannu sai kai sadalu. In za ka yi sadalun kuma ka ɗora hannu ɗaya ka bar ɗaya. Haka Maliku yi in za ka yi koyi da shi. To Allah ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.